الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani, a cikin karatunmu na watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuma insha Allah wannan shine karatunmu na 23 ko insha Allah. Da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حنفاء لله غير مشركين به. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalik wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairun lahu inda rabbih wa uhillat lakum al-an'am illa ma yutla alaykum fajtanibu ar-rijsa min al-awthan wajtanibu qawla adh-dhur. Shine ƙarshen karatun mu na jiya. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wajtanibu ar-rijsa min al-awthan, ku nisanci wato kazanta min al-awthani ta gumaka, bautar gumaka da rukun gumaka. Wajtanibu qawla dhuwar, kuma ni ku nisanci magana ƙarya, kiran ƙarya, ku ƙirƙiri ƙarya ku jingina, ku daina, ku nisance ta. Babbar ƙirƙirar ƙarya shine a ce Allah na da abokin tarayya, ko Allah na da ɗa, ko akwai wani Allah banda Allah na gaskiya. To wannan ƙirƙirar ƙarya ce ta ƙarshe, to duk ku batta. Allah ya kiyaye. Shine Allah subhanahu wataala, to idan kun bar wannan ya za ku zama? Hunafa lillahi, ai ku zama masu miƙewa ga addinin Allah, ku kauce ma duk wani karkataccen addini, ku miƙe zuwa ga hanyar Allah wanda take madaidaiciya. Ghaira mushriki nabi, ba kuna masu yin shirka da Allah ba, ku bauta mai shi kadai ba tare da kuna yi mai shirka ba. Shine abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni. Wa man yushrik billahi, domin duk wanda ya shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani, ko ya ce akwai wani Allah ba Allah ba, to wannan hallakar shi da ya shiga matsayinta faka annama kharra minas sama'i, kamar wanda ya faɗo ne daga sama, can ƙololuwar sama sai ya rikito zai yi ƙasa. Maimakon ya nuho ƙasa ko fata haqqahu tsairu, sai wani tsuntsu kuma ya cafke shi. Aw tahwi bihi rihu fi makanin sai, ko kuma wata iska ta kwashe shi ta watsa shi can a wani guri mai nisa inda bai san inda zai fito ba, cikin wani mugun daji. Kaga dai menene ake nufi? Ya hallaka ne a taƙaice ko? Wanda duk ya shirka da Allah to ya hallaka a duniya. Wanda duk ya faɗo daga ƙololuwar sama kuma tsuntsu ya cafke shi, ko kuma a'a iska ta yi wani waje da shi can ta jefa shi wani ƙungurmin daji mai nisa, ai kaga ya hallaka. To ma'ana dai wanda ya ma Allah shirka ya hallaka, hallaka kuma ta ƙarshe wanda ba dawo. Allah ya kiyaye. Sai da ya tuba ya kaɗaita Allah sannan ne ya dawo kan hanya. Fata khatafu tsaro aw tahwi bihi ar-rih fi makanin sahiq. Na'am.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Dan duk a cikin laifi dama shirka da Allah ba abin da ya kai ta. Duk rahama Allah, duk kau da kan Allah daga laifi, duk jinkirin Allah daga laifi, ita shirka ya ce baya fa yafe ta. In dai mutum ya bai kaɗaita Allah ba, yana ganin akwai wani Allah banda Allah, ko ya bauta ma wani abu ba Allah ba, to ya tafi lahira a haka, to ba fa maganar yafiya. Allah bai yafewa. Ya ce ya nan Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani ya nanata inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafartawa in aka yi mai shirka. Amma wa yaghfiru ma duna zalika, duk abin da bai kai shirka ba, ko an mutu ana yi ba a tuba ba, ba lalle sai Allah ya azabu ba, in ya ga dama sai ya yafe, in dai aiki ne na laifi in bai kai shirka ba. Amma shirka ita baya yafewa, sai dai in an tuba an bari kan a mutu an kaɗaita Allah, to shikenan. In an tuba kan a mutu zai yafe, amma in an mutu ana yi to sai an dangana da wuta, kuma sai an dawwama cikin ta. Allah ya kiyaye. Zalik, haka al'amarin yake, in ji Allah subhanahu wataala. Wa man yu'azzim sha'air Allah, wanda duk yake girmama alamomi na addinin Allah, ma'ana abubuwan da Allah ya girmama ya mutunta na addinin shi, to wanda shi ma yake girmama su, fa innaha min taqwal qulub, wannan yana daga tsoron Allah na zuci, na zukata. Ba wanda ke girmama sha'airar lahi kenan sai mai tsoron Allah. Eh, wanda yake girmama sha'airar lahi to yana da tsoron Allah a zuciyar shi. Wanda bai da tsoron Allah a zuciyar shi ba za ka ga same shi yana girmama sha'airar lahi ba. Sha'airar lahi alamomi na addinin Allah, kamar misalin a ce masallacin Allah sha'ira ce ta Allah, ai ko duk garin da kaje da kaga masallaci ka san akwai addini a gurin, ko sha'airar lahi ne. Da kaga alqur'ani sha'ira ce ta addini. To da dai kaman masjidil haram, ɗakin Ka'aba, hadaya da ake tafiya da ita dan ayi ibada, kaga dabbobi ne, amma da yake in aka yi musu alama za a je ayi hadaya da su, to Allah ya ce suna da daraja, darajar su za a je ayi ibada da su, su ma sha'airin lahi. To akwai manya-manyan sha'airin lahi, kamar yanzu malaman addini, ai sha'airin lahi ne ko? To za mu iya cewa yanzu mu nan ƙasar mu kenan tsoron Allah ya yi kaɗan? Dan dai da wuya ka samu ƙasar da ake zagin malamai kamar nan ƙasar. Ko ba haka ba? Yanzu mutumin kirki zai kafa hoton malami yana zagi, ya girmama sha'irin lahi kenan? Kaga akwai matsala. Mu nan ƙasar da sha'irin lahi ɗin da sha'irin duniya ma duk ba mai mutunci gurin mutanenmu. Burki ya kace ma 'yan Najeriya kwata-kwata, musamman 'yan arewa. Arewa muke da addini na musulunci, mu ya kamata a samu da kyakkyawar tarbiyya da ta fi ta ko'ina, amma kuma mu muka fi ko'ina lalacewa, don mun fi kudu lalacewar tarbiyya irin a ta wannan ɓangaren. Eh, dan da wuya ka samu wani ɗan kudu ya kafe hoton wani babban mutum daga jihar su ko yana zazzage shi, ko ana gani? Ko wani kirista ya kafe hoton wani babban kirista yana la'antar shi. Kuna ganin kun taɓa ganin kirista ya kafe hoton wani fasto ko wani rabaran ko wani fada yana zazzage shi? Kirista ba su yin haka. Kuma a al'ummance, a community, wato a al'ummance, kun taɓa ganin wani mutumin kudu, Bayarabe ko Ibo ko wani kabila, ya kawo hoton sarkinsu ya sa yana baƙaƙen maganganu a kan shi? Kun taɓa gani? Sai ɗan arewa mai kirarin musulunci. Tarbiyya ta lalace mana kwata-kwata. In kaga an sa hoton sarki, har sarkin musulmi ba bai tsira ba. Shi ma aka fitin da ka san dama ita mu mutanen mu nan gwargwadon girman ka gwargwadon zagin da za a yi. Sai mutum ya kafa hoton sarkin musulmi ya faɗi maganar da ya ga dama, ya cin mutuncin da ya ga dama. Shi ga ɗan banza. Ko? Malamin duk da ka ji bai maka ba, sai ka kafa hoton shi ka yi mai cin mutuncin da kai, kuma ba abin da za a ce ma. Yamma wannan malamin da ake cewa an dakatar da karatu don ya kira sunan mutane, aikin banza ne. Kan a kira sunan wane da wane wane a zazzaga, waye ba a kira sunan shi an zaga ba a nan ƙasar? Kai dai tunda an kira shugabannin siyasar su wanda suke ɗan gurgura, to dole su ɗau mataki.
Ko ba haka ba? Amma ai ina jin wani malamin irin nasu jiya, ina kallon shi a media, yana cewa to in gaskiya ne idan ya kira wane wane 'yan siyasa ya zaga, shekara nawa ana za kiran su Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim da shehunan ɗariƙa ana son zage su, don me wa aka taɓa dakatarwa kan wannan? Sai yau dan wani ya kira sunayen 'yan siyasa ya ce kaza da kaza. Ka gani? Kuma wanda ke faɗi wannan magana ba wai ɗan ɗariƙa ba ne, ɗan mutumin izala ne. Amma dai ya san gaskiya yana ƙoƙarin kwatanta ta. To saboda Allah, in za mu gyara mu gyara, wallahi mun shiga wani irin tasko. Mu ke kirarin musulunci, musulunci kuma tsari gare, tarbiyya gare, mutunta na gaba gare, kowane iri ne. Musuluncin da ya ce wanda ya zama babba ko kafiri ne, kana musulmi ka mutunta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana girmama mutane ko da kafirai ne, musamman dattawa, musamman shugabannin wasu al'ummatai, ko shugabannin kafirai ne suka zo gaban manzo Allah, yakan girmama musu shugabansu a matsayin shi na kafiri, a matsayin shi na shugaba, ko da kafirai ne. Amma mu nan arewacin Najeriya shi kenan komai ya lalace. Duk wanda ya yi wata magana da bata gamsar da 'yan iska ba, sai a sa kafa hoton shi a ta zagi, ko basarake ne, ko malami ne, ko wani dattijo ne, ko wane ne. Shikenan haka za mu yi ta zama. Ya za mu ga alheri ya shigo mana? Wa zai gyara? Wanda ya kamata ya gyara da ya magana sai a fito a zagai. To wa zai gyara? Mun yi su shikenan, yanzu mun ta tahiya kenan a lalace baragada kaman ƙasar tumaki ba mutane. Allah ya kiyaye. To mu nan ba sha'airin lahi ba, sha'airin nasu ma duk mun rusa su. Na Allah ma ba mu kiyaye ba. To wanda bai kiyaye na Allah ba, ya zai kiyaye na wani? Allah ya kiyaye mu. Saboda haka kiyaye, wato girmama abubuwa masu girma na alamomin addinin Allah, wannan yana daga cikin nuna tsoron Allah ta zukatan mutane. Amma wulaƙanta muhimman abubuwa na addinin Allah, to yana daga cikin nuna cewa ba tsoron Allah a zukatan mutane. Kenan dole kaga bai san darajar malamai ba. To kuma mu da yawa wasu sun kasan mutum ya taso ga gidansu ba babba, to ba zai ga girman kowa ba. In bai san darajar babba a gidansu ba, gani yake ko ina ma ba babba, kowa ma mutumin banza ne. In mutum karatun da ya ba gaban malamai ya ba, bai san darajar malamai ba, kawai tsintar karatun ya a titi, a nizamiyat da jami'o'i, inda dama a tsaye ake karatun, ka zagi malami ya zage ka, ko ba haka ba? Bai san darajar malinta ba, karatun kawai ya sani ta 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 ta, ya zagi wanda ya ga dama, shi yasa. Amma wanda ya taso ya karatu gaban malamai, ya san darajar malamai, ai ko a cikin masu zage-zagen, wanda duk ya karatu gaban malamai ya san kiman malamai, ba za ka ji ba irin wannan shekaru. Amma 'yan mun tarba daga sama, ai ba san darajar malamai ba. Allah ya kiyaye. In dattijo ne, to bai san darajar dattijo a gidansu ba, balle ya girmama na wani in ya gan shi. Sai ka san darajar naka kake sanin darajar na wani, ko ka san sahin naka, to sai ka kalli wani na wani ma yana da ya kamata ka mutunta shi. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya gyara halayen mu. Amma dai gaskiya mun yi nisa ƙwarai, a ce ba wani wanda ya isa ya magana a ɗaga mai kafa, kamar garin tumaki ba garin mutane ba. Ko tumaki ai suna da shugaba, ko tumaki suka yi yawa akwai uwar garke, duk inda ta yi nan za a bi ta, ko ba haka ba ne? To amma banda yan arewan Najeriya, kowa so yake ya bi hanyar shi daban, bai yadda yana da shugaba in shugaban ya yi laifi bi shi ba, shi ma tashi hanyar zai ke ta daban, shi ma ya isa, shi ma isasshe ne. To ya za a zauna lafiya? Allah ya kiyaye. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. لكم فيها
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Allahu akbar. To wannan wanda Allah yake cewa sha'irar lahi, wanda ya girmama su, dabbobi ne, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, wanda aka rataya ma alama ko aka tsaga tozonsu in sa ne ko Raƙumi, shi sa raƙumi tsaga tozonsa ake ta gefen hagu, shine alama an mai alamar na hadaya ne ko bacewa yi, duk inda ya shiga cikin musulmi ba za a ba mai ci, sai a kora shi tare da wasu kayan hadayan a tafi da su inda za a soke su, Masjidil Haram. Ka gani? To su ne fa Allah yake cewa wanda ya girmama, suna daga cikin sha'airul lahi, wanda ya girmama su fa an musu alama ne za a je a ibada su, a yanka ko a soke. Allah yake cewa wanda ya girmama su yana tsoron Allah, wanda bai girmama su kuma bai da tsoron Allah. To ina ga malami wanda Allah ya ɗora ma nauyin Alƙur'ani da ilimin addinin shi da shiryar da mutane, ya shi kuma a sha'airud din ai babban magana ce ko? To amma ka tasa shi kai ta zagi dan baka da mutunci, baka san baka da tsoron Allah. Allah ya kiyaye. Lakum fiha manafi'u ila ajalin musamman. Su wannan dabbobi na hadaya da za a tafi da su Masjidil Haram ai hadaya da su, lakum fiha manafi'u, kuna da amfani, abubuwa na amfani a cikin su, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci abin ambatawa. Ma'ana in an kora dabbobi za a tafi da su wajen hadaya daga gida, kun san da haka ake yi in za a tafi aikin hajji ko umra, tun daga garin ku dabbobin da za ku yi hadaya za ku tattara a kora su, kuna tahiya da dabbobin da kuke hawa, kuma ana kula da waɗannan dabbobi na hadaya da ake korawa da haka har aje Makka, har aje lokacin da za a soke su. To Allah subhanahu wataala ce kuna da amfani a cikin su, kuna iya hawa, an yadda ka hau in ana tafiya kan a kai inda za a soke. In lalurar hawa ta sa ka iya hawa, in lalurar ka dan dora mata kaya yayi ka gaji, kana iya dora mata kaya, shine manafi'u din. Ka gani? Ila ajalin musamman, amma har zuwa lokacin da za a kai inda za a soke su. In aka kai lokacin da za a soke su, shikenan magana ta ƙare. Thumma mahilluha ha ko Da kuma ya manafi'u ila ajalin musamma, thumma mahilluha ila albaytil atiq.
Na'am.
Sannan kuma mahilluha, gurin da za a soke ta ko a yanka ta wannan hadaya, ila baitul atiq, zuwa ga ɗakin nan ne wanda yake da ɗaɗɗan ɗakin nan wanda a duniya ba ɗakin da ya fi shi daɗewa, shine Baitul Atiq, ɗakin Ka'aba. Sai ka dangana da haramin Allah, ka yi aikin da ya kamata ka yi ranar da aka ce a yanka, da lokacin da aka ce a yanka, da gurin da aka ce a yanka, sai ka je ka yanka ko ka soke. Mahilluha ila Baitul Atiq. Ai ta girmama su, ai ta mutunta su, saboda kayan Allah ne, an riga an ba Allah, ibada za a yi da su, to a mutunta su. Amma ba laifi in lalura ta kama ta a hau ko a ɗora kaya kafin a je inda za a je, babu laifi. Da kun fiya manafi'u ila ajalin musamman, summa mahilluha, sannan ƙarshe gurin da za a soke ta sai an je Baitul Atiq, inda ɗakin Ka'aba yake. Akwai guraren yanka a Makka, akwai guraren yanka a Mina, ko ka yanka a Makka ko ka yanka a Mina. Da yankan ko ina ma yi ake, to yanzu kuma aka ce yankan ko ina za a yi, ƙazanta za ta yi yawa. Yanzu sai dai a mayanka. Akwai mayanka na gwamnati, akwai mayanku na in kana so ka je ka shi ko ina dai akwai hannun gwamnati ciki, ka je ka saya a yanka, ga ma'aikata su gyara maka. Akwai kuma inda ake yanka na injina, ba duk dai ya danganta ga inda mutum ya kai kanshi. To Allah ya mana muwafaka. To in an je da su in gurin yankawa, lokacin yankawa yayi, sai a yanka a soke, to shikenan. Na'am.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kulli ummatin ja'alna man sakan. Kowace al'umma ta kowane annabi mun sanya musu mansakan, gurin ibada. Mun sanya musu gurin da za su yi ibada ko kuma da yanayin irin ibadar da za su yi. Musamman ibada ta yanka dabba don neman yadda Allah. Kowaɗanne akwai irin ibadar da aka ce su yi, ga irin dabbar da aka ce su yanka, ga lokacin da aka ce su yanka, ga gurin da aka ce su yanka. Kaga tun daga lokacin Annabi Adam alaihi salam ko lokacin da ‘ya'yan shi suka yi jayayya, aka ce ga wadda Kabila zai aura, ga wadda Habila zai aura, aka samu jayayya tsakanin Kabila ya jayayya, ba ce aka yi su yi ƙurbani ba, shine su kai wani abu su aje a matsayin ibada.
To kowane al'umma akwai irin yanayin gurin ibada da abin ibadar da Allah ya ce su yi, musamman na yanka dabbobi. Allah yana yin haka ne li yazkuru sumallahi, dan mutane su riƙa ambatan Allah, alama razaqahum, akan abin da Allah ya azurta su, min bahimatil an'am, na dabbobin ni'ima na gida, ba na daji ba. Ba a hadaya da na dabbar dawa, ba a yin layya da dabbar dawa, sai ta gida. To ka gani, Allah ya ce a yi hadaya, ya ce a yi layya don a ambaci Allah akan waɗannan abubuwa. Kai kuwa mafi yawa wannan abu bai abin nan ɗin shi ba, yakan ƙoƙari ya yanka layya don ya ci a ci nama. Ko ba haka ba? Wasu suna kallon nama, ina ruwan Allah da nama, ina ruwan Allah da jini? Kai dai nama, in dai ka riga kai ibadar don Allah, ka ambaci Allah, to ka gama ibadar. Nama kuma wannan ruwanka, ko ka ci ko ka ba da ko ka yadda ka ga dama da shi. Ka gama aikin da Allah ya sa ka na yanka dabba, ka ambaci sunan Allah da sunan ibada. Kenan ka gama. Liyazkuru smallahi, dan su ambaci Allah, ala ma razaqahum, akan abin da Allah ya azurta su, min bahimatil an'am, na daga cikin dabbobin ni'ima. Saboda haka Allah subhanahu wataala ce, amma fa ilahukum ilahun wahidun, abun bautawa ku abun bautawa ne guda ɗaya. Cancanzawan nau'o'in ibada wannan kuma hikima ce ta Allah, kowace al'umma akwai irin abin da ya ce su yi, amma abun bautawa guda ɗaya ne, ba wancan daban, wancan daban, wancan daban. A fa ilahukum ilahun wahid, abun bautawa ku Allah ne guda ɗaya, ba ya da na biyu. Falahu aslimu, saboda haka ku miƙa wuya ga Allah kawai, kan ku tsaya jayayya. Wa bashirul mukhbitin, Allah ya ce ya Rasulullah, kai ma masu kaskantar da kai bishara, masu kaskantar da kai, masu da'a ga Allah, kai musu bishara da gidan rahama. Na'am.
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allahu akbar. To su wane ne al-mukhbitina, masu kaskantar da kai ga Allah, masu da'a, su wane ne? Ga sifofinsu na Allah zai faɗi mana, wanda Allah ya ce ai ba bushara ɗin nan. Alladhina idza zukira Allah, su ne waɗanda in aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su girgiza saboda tsoro, sai zukatansu su tsorata har su riƙa raurawa suna makyarkyata saboda an ambaci Allah, saboda sanin girman Allah da jin tsoron Allah. Su Allah ya ce ai bishara. Da an ambaci Allah, kasancewa an ambaci abu mai girma, wata haiba ta zo ma a cikin zuciyarka. To idza zikra Allah wajilat qulubuhum kenan. In wani abu kake ba daidai ba, da an ce Allah ka bari. In wani abu ya kamata ka yi, da an ambaci Allah maza ka kama aikin Allah ne. Zuciyarka na makyarkyata. To shine tsoron Allah na gaskiya. Allah ne idza zikra Allah wajilat qulubuhum. Ba in an ambaci Allah ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu ma bayi na Allah wanda su da an gansu sai a tuna Allah. Ba Allah za a ambata ba, amma da ka gansu sai ka tuna Allah, saboda sun zama na Allah. Hadisi sahih yana cewa khiyaru ibadillah man iza ru'u zikra Allah. Zababbun bayan Allah wanda in aka gansu ma sai a tuna Allah, da an gansu sai a tuna Allah. Ba sai sun ce wani abu ba, sai ka ce wani abu, da ka gansu kai ka san kayan Allah ne, kana ganin su zaka tuna Allah. To zababbun bayan Allah kenan. Amma kuma ya ce wa shiraru ibadillah, mafi sharrin bayan Allah su kuma su ne na almasha'una bin namima, masu yawo da annamimanci cikin mutane, fariquna bainal ahibba, masu rarraba tsakanin masoya, albaquna lil qura'il aiba, masu neman ma marasa laifi laifi. To wannan su ne shiraru ibadillah. Kullum ƙoƙari suke su raba tsakanin masoya, kullum ƙoƙari suke mara laifi su maka mai laifi. Ka gani, kullum yawo suke da annabimanci cikin mutane. To waɗannan annabi ce su ne ashiraran mutane, mafi kaskanci, mafi lalacewa. Amma su zaɓaɓɓun bayan Allah su ne waɗanda da an gansu za a tuna Allah. To zaɓaɓɓun bayan Allah suna da an ambaci Allah, wajilat qulubuhum, zukatan sai su ji tsoro. Sannan kuma sifa ta biyu, wa sabirina ala ma asabahum, Masu yin haƙuri akan duk abin da ya same su mara daɗi, rashin lafiya ne, talauci ne, kaskanci ne, ko menene, in dai bai rusa addinin su ba, za su yi haƙuri, sun san sakamakon na gurin Allah. To masu haƙuri akan duk abin da ya same su, Allah ya ce ai musu bishara, su ne al-muqbitin. Al-muqbitin a dunkule, amma ga fassarar su ana yi da sifofin su. Wal muqim yau muqbitin nan su ne masu tsayi da sallah. Masu tsayi da sallah, ba su wasa da sallah kan lokaci da kula da ka'idojinta da yin ta yadda ya kamata. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan kuma waɗanda suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Mafificin ciyarwa shine suna yin zakka kuma suna sauran alkhairai na bayan zakka. Shine wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga da inda Allah ya ambaci sallah sai ya magana zakka, da inda Allah ya ambaci maganar sallah sai ya magana zakka. Inda kada an ce sallah an ce ciyarwa daga bayan sallah, to zakka ake nufi. Wal muqimi salati wa mimma razaqnahum yunfiqun. To waɗannan su ne mukhbitin da Allah ya ce ai musu bishara. In an suna da tsoron Allah, da an ambaci Allah duk zuciyarsu za ta raurawa saboda tsoro. Suna da haƙuri akan abin da Allah ya ɗora musu, kowane iri ne mara daɗi. Suna tsayi da sallah, suna ba da zakka, suna ciyarwa a inda yake ake neman yarda Allah. To waɗanda su ne mukhbitin da Allah ya ce a yi musu bishara, Allah ya ba mu ikon shiga cikin su. Na'am.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير.
Allahu akbar.
فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سكرناها لكم لعلكم تشكرون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce wal buduna, ga raƙuma, taguwanni wato raƙuma na hadaya, ja'alna halakum, mun sanya su gare ku, min sha'airillah, suna daga cikin alamomi na addinin Allah. Jama'a ku ji fa, raƙuma wanda aka tanade su dan ayi ibada, an musu alamar cewa za a kai su a yanka su a inda Allah ya ce a yanka. Allah ya ce suna daga cikin alamomi na addinin Allah, wanda ya girmama su yana da tsoron Allah. Mara tsoron Allah baya girmama su. To yana ƙara jawo hankalinmu mu kalli in raƙuma kawai da tumaki dan an yi za a yi ibada da su sun samu daraja cewa su sha'airin lahi ne. Ina ga malaman addini wanda suke ɗauke da Alƙur'ani, suke ɗauke da hadisan manzon Allah, suke ɗauke da shari'ar musulunci, ga su suka san halal da haram, ina ya kamata a bi, ina ne kar a bi. Ai wannan babbar sha'ira ce malaman addini. To wallahi in ka wulaƙanta malamai, ka wulaƙanta addinin Allah. Ko malami ya wulaƙanta kanshi, shi ma ya wulaƙanta kanshi, ya je kai kanshi inda bai kamata ba, to shi ma ya wulaƙanta addinin Allah da kanshi ma. Saboda haka ai hattara, Allah ya kiyaye mu. Ja'alna lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, kuna da alkhairi mai yawa a cikin waɗannan dabbobi wanda suke sha'airillahi ne, alamomi ne na addinin Allah, kuna da alkhairi mai yawa a cikin su. Na farko dai ku yi ibada, ku ambaci Allah, kuma ku ci, ku ba wanda kuke son ku ba, miskinai su samu amfani. Kaga alhairai sun yawaita ko? Kowane ɗaya alheri ne mai zaman kai. Ka yi ibada shine babban magana, ka ci alhairi ne, ka ba da alhairi ne, kaga alhairai sun taru. Saboda haka fadhkuru smallahi alaiha sawafa, ku ambaci Allah akan waɗannan taguwannin wato raƙuma, ku ambaci Allah alaiha akan wajen soke su, sawafa, suna tsaye ɗin nan akan ƙafafuwa guda uku. Ku ambaci Allah a wajensu lokacin da suke tsaye-tsaye akan ƙafafuwa uku, domin shi raƙumi in za a soke shi ƙafar hagu ce ina jin ake ɗagewa sai a ɗaure, sai a abin ga in aka ɗaɗɗaure shi sai a samu wuƙa ce ko wani abu mai tsini, shi ba yanka ake kaman akuya ba, sai a caki Inda lakashi take jikin maƙogwaron shi, a caka ta shige a girgiza, amma za a yi bismillah, a yi takbiri, a yi hailala, shikenan an gama da shi. Sai kaga jini bul, sai a saurara kawai, an zuwa an jima sai kaga ya faɗi. A gani? To abinda Allah ke so, bismillah wallahu akbar rabbana taqabbal minna ko allahumma minka ilaika. To wannan din shi ake so, ba jinin ba, ba naman ba, ba wai wani abu da za a yi da naman ba. Eh, ambaton Allah shine makasudi, kamar yadda shine makasudi a kowace ibada. Fadhkuru smallahi alaiha sawafa. Sawafa din shine tana tsaye akan kafafuwa uku, an ɗage ɗaya. Fa idza wajabat junubuha, idan gefenta ya faɗi ƙasa, ma'ana idan raƙuman suka faɗi ƙasa jin bayan an soke, ba sai fiɗa ba, shikenan. Fa kulu minha, ku ci abin da kuke buƙata daga ciki. Wa at'imul qani'a, ku ci yadda mai wadatar zuci wanda bai zuwa ya roƙo, amma an bashi zai yana da buƙata. Wal mu'tar, da mai zuwa ya roƙa, ɗan garan wanda zai zo ya ce ga mu zo, a bashi. Ku ci, ku ba wanda bai roƙa ba, ku ba wanda ya roƙa ma, shine ma'ana. Ku ba mabukacin da bai iya roƙo, ku ba mabukacin da zai zo ya roƙa, duk ku ci ku ba da. Kaga kun ci kun ba wani, kun ƙara ba, kun ba wanda bai roƙa ba, kun ba wanda ya roƙa, kuma kun yi ibada can asali. Kaga da kun fiya manafi'u kasira kenan. Fa idza wajaba juna fa kulu minha wa atimul qani'a wal mu'tar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Yadda kuka ga haka ɗin nan, kuna kama raƙuman nan kuna sokewa na yankawa, kuna yankawa, haka nan sakharnaha lakum, muka hore su a gare ku. Mun hore muku ne la'allakum tashkurun, dan ku gode ma Allah. Don horewa ce ta Allah. Duka kamar raƙumi, in banda Allah ya hore ma ɗan adam, ya ɗan adam zai yi da raƙumi? Ya ɗan adam zai yi da raƙumi? Bai kamu. Ai akwai wanda suke ƙananan halittu ne a daji, ba su kai girman raƙumin ba, amma a taɓa su ma a gani. Taɓa su sai an shirya ko dan ba dai martaba ɗan adam shi komai girman abu, wata rai kaga ya mai da shi abu kayan aiki, ya mai da giwa kayan aiki, ya mai da zaki kayan aiki, ya mai da damisa, ya mai da ɓauna. Ɗan adam ne, saboda Allah ya hore mai komai shi. To amma dai hore wanda ya yi mana ta dabbobin gida ba irin ta dabbobin daji ba ne. To Allah ce sakharna halakum, mun hore ku su gare ku, la'allakum tashkurun, dan ku gode ma Allah. Dubi girman raƙumi, aka sa mai akalan nan, aka sa igiya aka riƙe, ɗan ƙaramin yaro sai ya riƙe. Duk inda ya nufa raƙumin can zai bi shi, raƙumi da aka kenan, duk inda ya ja shi can zai bi shi. Ɗan ƙaramin yaro, dubi raƙumi yadda yake, in aka ce a tsaye Allah bai yi ya durƙusa ba, a tsayen za ka hau shi, ya za ka yi ka hau shi? Wani sai dai a rayuwar shi sai dai ya yafe hawan raƙumi, ya za ka yi ka ɗora mai kaya? Amma Allah subhanahu wata'ala cikin hikimar shi, tunda ya hore ma ɗan adam, duk tsawon nan nashi in za ka hau ya kwanta, in za ka ɗora mai kaya ya kwanta, ka hau ka ɗora kaya ka gyara. Sannan ka so ya tashi kuma ka nuna mai ya tashi kuma ya tashi ya kai ka inda kake so. To duk horewa ce ta Allah. Allah mun gode maka. To Allah ya ce ya hore mana wannan ne la'allakum tashkurun, dan ku gode ma Allah. Mu gode ma Allah, mu yi ibada da wannan abubuwa, mu bi hanyoyin da ya ce mu bi da su, mu yi aikin Allah, mu nisanci saba mashi. Allah ya ba mu ikon gode. Na'am.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce to ku sani, ko da Allah ya ce a yanka raƙuma, a yanka, a soke raƙuma, a yanka shanu, tumaki, awaki, duk a hadaya da su, a yanka a ilayya don ibadar Allah. Kar ku ɗauka irin ta masu gumaka ne ko masu tsafi da aljanu, a ce a yanka magunki zai sha jini.
Ko a yanka ma aljani zai sha jini, ko ana yin wannan ko? Har yanzu wasu suna musulmi amma ba su daina wannan al'adar ta kafirci ba. Shirka ne wannan. Duk wanda ka je buƙata wajen shi ya ce a yanka kaza aljani, a yanka ma aljani abu kaza, to ka nisanci wannan, shirka ce, kafirci zai dora ka. Gani? Ko kuma a yanka ma wani abu, ko a sai dabba a aje saboda wani abu, duk wannan shirka ne. Amma ba laifi in malami ne ya ce ai addu'a ko a yi sauka alƙur'ani, a kawo rago ko sa a yanka, ko shanu ko raguna, wannan yana daga cikin babin ibada na kaman hadaya, kamar layya ɗin nan. In dai an yi dan Allah, za a yanka da sunan Allah kuma a ci a ba mabukata. Amma a ce a yanka ma aljani ko a kira sunan wani aljani ko wani gunki, to wannan an fita layin tauhidi, an koma shirka. Allah ya kiyaye. Kada mutum ya kuskura duk abin da yake nema a duniya kai ya shiga wannan layin. Allah ya kiyaye. Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Luhumuha wala dima'uha, ita wannan dabbobi naman su ko jinin su, lan yanala Allah, bai amfana ma Allah komai, bai zuwa gurin Allah, bai amfana ma Allah komai. Walakin yanaluhu taqwa minkum, amma jin tsoron Allah ku da zai shiga zuciyarku, yanaluhu shine ke zuwa wajen Allah. Domin an yi aiki mai kyau yana hawa zuwa ga Allah. Ilaihi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'uhu. Ko to wannan tsoron Allah da za ku yi da niyyar kun yi ibada, kun ambaci Allah, to shine ke zuwa wajen Allah ya ba ku sakamako. Amma nama da jinin su wannan duk ba ruwan Allah da su. Ku ne kuke amfani da nama, kuma jinin ai da kuke ko? Yawa yawa, nama ku ci, in dai ka riga ka yanka ka ambaci Allah, khalas, ka gama ibada. Wannan nama in ma ba ka da buƙata, mai ɗauka ya je ya ci kawai. Kuma kana da buƙata ta ka ci abin da za ka ci, ka bar sauran, ka ba da sauran. Ko layya ko hadaya duk haka ne. Amma da naman da jinin ba ruwan Allah da su, ba sai ba su zuwa gun Allah da komai, ba su amfana ma Allah komai. Duk da shi ma tsoron Allah naku yana zuwa gun Allah, amma ku yake amfana ba Allah ba. Kazalika sakharnaha sakharaha lakum, ko?
Na'am.
Haka nan Allah subhanahu wataala ya hora waɗannan dabbobi gare ku, litukabbiru Allah ala ma hadakum, dan ku riƙa girmama Allah akan shirya wanda ya yi muku. Wa bashirul muhsinin, Allah ce kai ma masu kyautatawa bushara ya Rasulullahi, wanda suke kyautata abin da Allah ya umarce su za su aikata kuma su tsaya su kyautata shi kamar yadda Allah ya ce, su kai musu bishara. Kowane abu yana da ihsani, in ka yi shi kuma ka yi shi da ƙurewar kyan shi, shine ihsani. Ko musuluncin da dunkule yana da ihsani. Akwai matakan da an kai kana matsayin musulmi. In ka saka ƙara kyautatuwa ka zama mumini. In saka ƙara kyautatuwa to ka zama muhsini. In ka zama muhsini a musulunci to ka hau hawa na uku. Dama hawan musulunci uku ne. To in ka zama cikin muhsini to ka kai hawa na ƙarshe. Za ka kasance cikin anta abu da Allah ka annaka tarahu kenan in ka daddage. To Allah ya ba mu ikon kyautatawa. Na'am.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا. إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah subhanahu wata'ala yana kariya, yana ijewa daga duk wani abun ƙi, anil ladzina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Allah yana ba da kariya ya kare waɗanda suka yi imani daga duk wani sharri na da maƙiyan shi za su yi musu. In ba dan Allah na kare masu imani ba, ko yanzu a duniyar na aida ba za a gansu ba. Yadda gungun kafiran da na duniya ya suka yawa, suna da ƙarfi kuma ba su son musuluncin, suna ƙyamar shi. Ba dan Allah na ba musulmi mu masu imani kariya ba, ai ba san taskon da za su shiga ba ko? Da amma Allah na ba muminai kariya. Duk wani sharri da maƙiyin Allah zai yi, Allah zai kare muminai da karewar shi, ba tare ma shi mutum ya sani ba.
Domin inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafurin, Allah baya son duk wani maha'inci mai ha'inci, kafurin mai yawan butulci, mai kafirce ma Allah. Allah baya son shi. Waɗanda yake so su ne masu imani. Saboda haka duk lokacin da wani khawanin kafurin yake ƙoƙarin cutar da masu imani, to Allah yana ba su kariya. Allah ka ba ƙara mana babbar kariya ga dukkan wani maƙiyin Allah, ka karya maƙiya Allah, ka tabbatar da ka taimaki mabiya addinin Allah da gaskiya ya Allah. Na'am.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Allahu akbar. Wannan aya ita ce farkon aya da ta fara sauka akan maganar yaƙi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina. Sanda ake zaune a Makka, ba irin wulakancin da Annabi bai gani ba da sahabban shi. Sai dai a zo a kawo Annabi ƙara, ya ce ai haƙuri. Wannan ya zo an sa rai can, wannan ya zo an bugai an mai duka can, wannan ya zo an ci kwalar can an zazzagai. Annabi ce ai haƙuri ne ya Rasulullahi, ba ma rama ba, mutanen nan ma ƙyale su. Annabi ce ba komai, ku yi haƙuri, ba za mu yi yaƙi ba sai Allah ya ce. Wata rana su Khabbab bin al-Ars, fakiran sahabban nan tun a Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam na kwance a gindin Ka'aba, ya ɗan yi matashi da mayafin shi haka. Suka zo kace, ya Rasulullahi, kafiran nan sun matsa mana, sun dame mu, ya Rasulullahi, ba ma tashi mu rama ba, ba ka roƙan mana Allah ba, Allah ta tansiru na ya Rasulullahi, sun matsa mana, sun hana musu kuni, ba mu yi musu komai ba dan mun bi addinin Allah. Annabi ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, waɗanda suka gabace ku an riƙa kama su ana sa zarto a kansu a raba su biyu, wannan bai sa sun bar addinin Allah ba. Wasu akan kama su a samu kum irin wanda ake taje kai ɗin nan ko, to sai a yi na ƙarfe mai tsini, sai an sa shi a wuta an ƙona, a zo a riƙa caka musu ana ja a jikin inda tsoka take a jikinsu, kamar yadda ake ja a cikin gashi. Amma wannan bai sa sun bar addininsu ba. Ku yi haƙuri, kan ku sa garaje. Wannan addinin da kuka gani na Allah, Allah zai taimake shi, zai yaɗa shi a duniya. Za a samu nutsuwa har sai mutum, mace ma ba namiji ba, sai mace ta tashi daga, ko kuma sai mutum ya tashi daga Sana'a ta ƙasar Yaman har zuwa Hadramaut. Annabi faɗi wasu ƙasashe masu nisa, ya ce mutum zai tashi daga nan ya tafi har can, yana tafiya a daji baya tsoron kowa sai Allah, sai dai ji tsoron ko kura ko daji kai ya taɓa mai kaya, amma ba dai wani kafiri ya tarbai ba. Lokacin na zuwa, amma ku yi haƙuri, kada ku sa garaje. To haka aka gama zaman Maka hajaran majara. Ƙarshe aka kace za a kashe ma annabin Allah, ya ce ta yi gaban musu garin. To da aka koma Madina shekara ɗaya cikin ta biyu, sai Allah ya ce to yanzu lokaci ya yi. Da shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya samu sai Allah ya ce fasbir sabran jamila, fasbir ala ma yaqulun, fa'arid anhu, fa'arid anhu, kauda musu da kai, rabi da su, akwai ranar da za mu kama su. Allah ya taba annabi abu. To amma da aka koma Madina shekara ɗaya ta biyu kam, sai Allah ya ce to yanzu kam udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, an ba da izini, an ba da dama ga waɗanda ake yaƙarsu saboda cewa su an zalunce su, kawai ana ta zaluntar su ne ake yaƙarsu ba dan sun ci kayan kowa ba, kuma an ba su dama su rama. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma Allah na da ikon ya taimake su, zai kuma taimake su, saboda haka an ba su dama su rama. Daga nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ɗaukar matakin ramuwa akan abin da kafirai ke mai. Aka fara da yaƙin Badar, duk da yake yaƙin Badar din ma ba ya fita da niyyar ya yaki ba, ya fita da niyyar an ɗebi wasu sahabbai inda fataken Qurayshawa ke tahowa da kayan masarufi, tunda duk an yi hijira an baro Maka, kafiran nan sun mamaye dukiyoyin musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a tarbi kayan ayarin kayan kasuwancinsu, a tarbe a anshe, sai mu zo mu a ɗan rage zafi ga abubuwan da aka rasa a can Makka. To Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da wannan niyya, shi kuma Allah Ashe yaƙi ya haɗa. Eh, Allah ya haɗa yaƙi ba a sani ba. Shi annabi ya fita da niyya a tarto da aka fita, su waɗancan ayari sai suka ji labari, sai suka sulale suka sake hanya. Su kuma mutanen Makka, mai kaya, jagoran kaya ya aika musu cewa su fito su kare kayansu. To su sun shiryo zan su kare kayansu, su kuma waɗannan, shi kuma mai kaya ya samu hanyar da ya sulale, ba za su haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen shi ba. Sai annabi ya haɗu da waɗannan da suka fito kare kayansu. To shirin Allah ne. Allah ce izantum bil udwati dunya wa hum bil udwati quswa wa rakbu asfala minkum walau tawa'atum lakhtalaftum fi mi'ad walakin liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Allah ce lokacin da kuna gaba ta nesa, su kuma suna gaba ta kusa ta rami, ta wannan ramin, wannan kwarin, ga kuma waɗannan ayarin da kuka je nema, su kuma suna can ƙasa da ku, sun bi sun gangare. Allah ce da alkawari kuka ku haɗu a nan, da kun saba alkawari, ba za a iya haɗuwa nan ba. Amma Allah da kanshi ya haɗa ne ya ƙari Allah amran kana maf'ula, dan ya hukunta wani al'amarin da ya riga ya gama shirya shi, ya gama aiwatar da shi, kawai dan ya nuna mu duniya ƙarfin masu imani akan makiya Allah komin yawansu. To shine aka fara da yaƙin Badar. Allah ya ce an yi ba, an ba da izini, an ba da dama ga waɗanda ake yaƙar su saboda ana zaluntar su ba gaira ba dalili. Allah kuma yana da ikon ya taimake su, kuma zai taimake su. Na'am.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Lahudimat Hafsu warshi cewa ke lahudimat, baya yin shi lahudimat sawami ko yawa. To alhamdulillah, alladina Allah subhanahu wataala ce waɗanda Allah ya ma izinin su rama abin da ake musu ɗin nan, alladina ukhruju min diyarihim bighairi haqqin, su ne waɗanda aka fitar da su daga gidajensu ba tare da wani haƙƙi ba, ba tare da sun taɓa kayan kowa ba. Me laihinsu? Illa an yaqulu rabbuna Allah, sai da kawai dan sun ce Allah ne ubangijin mu, ba mu yarda da wani abu ubangiji ba sai Allah, shine laifinsu. Shi yasa ake fitar da su daga gidajensu, aka raba su da gidajensu. To Allah ya yi alƙawarin su rama, zai taimake su, su rama zai taimake su. Walau la difa'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, ai haka Allah dama ke, in wasu sun taso da zalunci sai Allah ya tada wasu su yi maganin su. Walau la difa'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan Allah yana ingije mutane sashen su da sashe ba, in wannan sun taso za su yi zalunci, Allah ya tada wasu su yi maganin su. Ba dan Allah yana yin haka ba, ina ai da ba a bari an bauta ma Allah a bayan ƙasa ba. Lahudimar sawami'u, da mushrikan nan masu bauta gumaka, da an rurrushe sawami'u, duk wasu sumi'a na masu bauta Allah. Ka gani? Wa biya'un, da duk wani mugurin ibada na Yahudawa tun sanda suna ibadar ta gaskiya, da an rushe shi, ba su sun yi ibadar ba. Lahudimar sawami wa biya'un wa salawat, da wasu coci-coci na Kiristoci, da Allah bai sa wasu mutanen su yi maganin wasu ko Kiristoci ba da ba a bar coci-cocin su sun zauna ba, da an rurrushe su. Wa salawat wa masajidu yuzkaru fi hasmullahi kathira, da masallatan da ake ta ambatan Allah da yawa a cikin su, inda ba dan Allah na sa wasu mutanen su yi maganin wasu ba, duk da an rushe waɗannan, ba za a bari a yi su ba. Amma Allah bai bari, in ka taso da lalata ka sai Allah ya tada wasu su yi maganin ka. Ka gani?
Yanzu da Allah ya ce Allah ukhruju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, wanda aka fitar da su daga gidajensu ba da wani laifi ba, kawai dan sun ce Allah ne ubangijinmu. Har yanzu ba haka kafirci yake a duniya. Yanzu misali, ba ku misali, Isra'ila da Amerika da suka kai ma Iran hari, me tai musu? Me tai musu? Ta kama mutanensu ne? Ta kai musu hari ne? Ta taɓa kayansu? To me yasa? Dan sun ce su musulmi ne kawai. Nukiliya, su kaɗai ke da nukiliya? Isra'ila na da nukiliya, Pakistan na da nukiliya, Rasha na da shi, China na da shi, Faransa na da shi, ƙasashe da yawa suna da nukiliya, kuma ci gaba ne na duniya. Dan me za a ce Iran ba za ta yi ba? Mu ma Najeriya muka samu dama, ba yi zami ba? To dan me za a ce Iran ba za ta yi ba? Dan tana musulma? Shi ne fa kawai laifin. Illa ya qulu rabbuna Allah. Abinda ba su so a ce kawai Republic ko menene, Islam ko Islamic Republic. Abinda ba su a ce Islamic Republic, ƙasar musulunci, su kawai ba su yarda ba. Ce Republic of Iran kawai. Da za a cire wannan sunan ma da sun ɗan sanyi sanyi. To yaƙin da ake musu kawai, san kidahumin malami ya ce wai ana yaƙi da 'yan shi'a, ba ruwansu da wata shi'a su. In dai kana la ilaha illallah, da kai suke. Wani wulaƙanci ne ba a yi masa Saddam ba? Eh, Saddam ɗan shi'a ne? 'Yan shi'a ma tsatsi ne mai suke yi. Ba irin wulakancin da bai ma 'yan shi'a ba lokacin damar shi a Iraki, amma Amerika ta ƙyale shi. Wannan Gaddafi ɗan shi'a ne? Ta ƙyale shi. Ƙasar Somaliya ɗan shi'a ne? Mu yanzu da ake mana cancan baki ana cewa za a kawo mana hari, saboda shi'a ne? Saboda musulunci ne, ba ruwansu. Saboda haka duk musulmin da ya tsaya yana kida hukuncin cewa wai ana faɗa da 'yan shi'a, ya zama sakarai, ko malami ne ya bai gane karatun ba. To saboda haka illa an yaqulu rabbuna Allah. To yanzu kamar yadda Allah ya ce walau la difa'u llahi nasa ba'dahum bi ba'd la huddimat sawami wa bi'un wa salawat. Yanzu da America ta san cewa Iran kamar Najeriya ce, yanzu Najeriya ta ce ta mai da ƙasar ta musulunci, ka gani kan kwana 7 in ba a baje mu ba. So ina muke da ƙarfi? Ga 'yan ta'adda ma nan an rasa yadda za a yi da su. Ko da yake dai shegantaka ce, masu hanawa suke ɗaura gindin ayi, mun sani ai, kowa ya sani. Wallahi in za su gyara su gyara, masu gyara wannan in za su gyara, duk talakan Najeriya ya gane cewa wanda ya kamata su hana su ke ɗaure mu abun gindi. Kuma Allah ya isa, kuma mun kai ƙararsu ga Allah, kuma Allah zai yi maganin su. Jinanan da ake zubarwa da dukiyoyin da ake kwacewa da su ma 'yan ta'addar da ake kakkashewa, su ma ai mutane ne, duk jinin su na kan wannan 'yan iskar da suka ɗaure mu abin gindi. Mun sani, Allah ya sani, wanda ya kamata su hana suke ɗaure mu abin gindi. Ba don haka ba da yanzu an bari, ko ba haka ba? To amma duk da haka yanzu ba ca aka yi musulun musulun ba, mai musulun musulun ke amfanin musulunci da shi a Najeriya. To amma su kafiran duniya wannan ya tsaya musu a rai, dan me za a ce musulun musulun? Ba ka gane ba? Ka gani? Kuko Najeriya ai duk ɗaya ne, da kahiri ya zama shugaba da musulmi, ai me bambanci? Duk ɗaya ne. A dai zauna lahiya, a ma kowa adalci shine muke neman kawai. Ba kahiran nawa suka yi aka zauna lahiya? Musulmin nawa suka yi ba a ji daɗi ba? Allah shi kyauta. To kaga ana yakan Iran ne kawai dan ta ce Allah, ta ce musulunci. To yanzu ba dan an san cewa Iran tana da wannan kayan bala'in ba, da ta ma isa? Ba ga wata ƙasa can ba, Trump aikawa aka kamo shugaban ƙasa? Eh? Yanzu da ya san zai aika a kakkamo shugabannin Iran ɗin duk a kamo su ya je ya ɗaure, ya tsaya yana wannan kai hare-haren? To ya san, ya sani, ya je mana. Ya je mana. Walau la difa'ul lahi nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan Allah na ije mutane wasu su maganin wasu ba, da mushrikai masu bautar gunki can asali ma ba yanzu ba, da ba su bari an bauta ma Allah ba.
Lahudimat sawami. In an ce sawami, ana ne su mi'a ta rahibai wanda za su dan koma bayan gari su ce suna bauta Allah. Da ba za a basu ba, rushewa za a yi. Wa biya'un, da wani guraren ibadar Yahudawa su ake cewa biya'un. Da duk ba za a bar Yahudawa ba su ibada ba a lokacin su, mushrikai ba za su bar su ba. Wa salawa, da coci coci irin na Kiristoci, tunda ai wanda su ba su da addini, ai duk ko yanzu wanda ba musulmi ba yana kyaman musulunci, to wanda kuma shi pagan ne, kuma ka kawai yake bauta mawa, ai bai san Kirista, bai san ba Yahude, balle musulmi, ko ba haka ba? Wanda yake shi bai da addini, to bai fasan kowane ma addinin, kowanne ma bai so. In an ba shi dama zai rushe gurin ibadar Yahudawa da gurin ibadar Nasara, balle na musulmi. Ƙarshe Allah ce wa masajid yuzkaru fi hasmullahi kathira, da masallatan da ake ambaton Allah da yawa. Yanzu mu kyala maganar kafirai, mu dawo cikin gida. Tunda Allah ya ce masajidu yuzkaru fi hasmullahi kathira, da masallatan da ake ambaton Allah da yawa. Eh, a ɗan sauran ka gane ko? Da Allah ya ce haka, yanzu waɗanda ke zuwa su samo karantarwa Amerika ta hannun Saudiya, masu zuwa su samo wannan karantarwa ta Amerika, karantarwa Amerika ce amma ta hannun Saudiya, dan an ce mana Amerika ke sponsor ɗin abu. Wanda suka samo karantarwa Amerika a jami'o'in Saudiya suka zo nan Najeriya, wallahi tallahi da sun san ba abin da zai faru, duk masallacin da aka taru ana la ilaha illallah, wallahi ai an fara kwatantawa. Akwai gurin da suka tadda kawai ana zikiri ran Juma'a, suka ɗauko bulalu suka shiga wai za su zana mutane. Kawai ana la ilaha illallah, saboda sun samo karantarwar Amerika a ƙarƙashi ta hannun Saudiya. To da sun san ba abin da zai faru, za su bari a yi zikirin, a yi wazifa? To mutum ya zo mana. Ba tsokanar faɗa, amma mutum ya zo ya ɗanɗana kuɗa shi, aiko. Ko ba haka ba ne? Ni inda kai suna la ilaha illallah, ƙyale su, ko ba ka so ƙyale su. In ko za ka gwada to, a ga yadda za a yi. Ko ba haka ba? To da bacin Allah yana sa mutane wasu su yi maganin wasu, to ba za su bari ma a bauta ma Allah ba kwata-kwata. La huddiman sawami wa biya'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fi hasmullahi kathira wa la yansuranna Allahu man yansur. To Allah dai zai ta taimakon wanda ke taimakon addini. Domin me? Inna Allah la qawiyyun azizun. Allah mai ƙarfi ne, ba mai ƙarfi kamar nashi. Azizun, mabuwayi ne, ba mai iya taba abin da Allah subhanahu wataala ya kare. Allah ya mana muwafaqa. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta zunubanmu, ya sanya mu cikin bayansu da yake yantawa. Alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau har filin tambaya dai sun cinye. Daidai kuma ba ya shiga duniya ba, nan ma duniya ce. Tambaya, bismillah. Ci gaba, ai suna yin hikima. Bismillah.
Aka maka mace ce ta je aikin Maka.
To masu gidauniya ko? Akwai gidauniyar marayu da sauran gajiyayyu. A yunkura ana mutane ana ƙoƙari fa, Allah ya saka da alheri. A yunkura.
Na'am.
Muna so mu ga kafin ƙarshe mu ga miliyan nawa za mu.
Na'am.
Na'am.
Mace sai ta je aikin Maka.
Na'am.
Mace.
Mace ta je aikin haji.
Ta je wajen hawan Arfa.
Eh.
Ta ke kawai sai ya balle mata.
Ta gama Arfa?
A'a, bata gama ba.
To.
To me hukuncin ta?
A mace ce ta je aikin haji sai jini ya balle mata, ai ba ta matsala wannan.
Na'am.
Eh. Wai ta je wajen Arfa, ko a filin Arfa jini ya zo mata ba komai. Sai tsayuwar Arfarta. Tana cikin jinin ta ma za ta tsayuwar Arfarta. Ta baro Arfa ta zo Muzdalifa, illa dai ba za ta yi magariba ba, za ta yi isha'in ba. Ba za ta yi sallah ba, amma za ta tsayuwar Arfarta. Za ta zo Muzdalifa a yada zango, masu sallah su yi, ta ce kwanciyarta.
Na'am.
A tahowa gari washe gari ta zo ta yi jifa. Ta yi jifa.
Na'am.
Sallah dai ba za ta yi ba, ba za ta shiga masallaci ba, za ta zo ta yi ɗawafi ba.
Na'am. Na'am.
Kada jinin ta ya ɗauke, sai ta je ta yi ɗawaful ifara, in ba ta sa a yi ba ta sa a yi, shikenan.
Na'am.
Ko da an tafi ne za a je a ɗaura harama da hajji ko umra, sai jini ya balle mata. Gashi an zo inda za a yi wanka a ɗaura harama, ga jini ya zo mata, ba matsala.
Ta shiga ta yi wankanta, wanka kawai na tsaftace jiki. Ta tsaftace jikinta. Ta yi ƙunzugunta yadda suke yi don kan jini ya ɓata mata jiki. Ba za ta yi sallah ba, ba za ta shiga masallaci ba. Ta zo ta shige wai mota ta yi zamanta. Da direba ya zo za a ta yi, to a yi ɗaura niyya ta hajji ko umra, ta ɗaura niyyar ta ta hajji ko ta umra. Rashin tsarkinta ba zai hana ta ɗaura niyyar harama da hajji ko umra ba. Shikenan a tafi ta yi ta talbiya, labbaika Allahumma labbaika. A iso Makka. Aka iso Makka, aka kai mu je masauki, aka yada zango. To in ta ga dama ta kwanciyar ta, masu tahiya dawafi su tahi. In kuma tana sha'awar ta hita kallo kamar yadda muke ma wasu, ta bi a tahi, amma ba za ta shiga masallaci ba, a je bakin harami a samu wani guri ta zauna nan. Masu dawafi su shiga su yi dawafi su yi sallah su sauke umrar su su hito a dawo gida. Ita ba ruwanta, ta kwanciyar ta gida. Ko kwana nawa ne ba za ta masallaci ba, ba za ta yi sallah ba. Yadda jininta ya ɗauke, in umra ce sai a kai ta ta yi ɗawafinta, ta yi sa'ayinta, ta gama umra. In kuma lokacin hajji ne ya zo tana cikin wannan jinin, ta je ta ɗaura haramarta da hajji, ba za ta yi sallah ba. A tahi Mina da ita a kwana, ba ta sallah. Gari ya waye a tahi Arfa, a yi tsayuwa Arfa, ba za ta yi azahar da la'asar ɗin ba, amma za ta yi ta addu'o'in da take da zikirin da za a yi. Rana ta faɗi a taho Muzdalifa, ba za ta yi a magariba da isha'i ba, a zo Muzdalifa a yada zango. Ma'ana dai komai za ta yi, banda sallah, banda ɗawafi, banda shiga masallaci.
Allah.
Eh, jinin haila bai hana aikin hajji. Sai dai ya hana ɗawafi, sai in yi da ya ɗauke sai a je a ƙarasa. Na'am. Amin, amin.
Amin. Cike mutum yake neman wata bazawara haka.
Mutum ke neman bazawara.
Eh, to kuma Eh, ya ma bashi.
Allah ya bashi.
Sai da mata kuɗin sadaki a hankali a hankali. Haka sadakin. Yana mata a hankali a hankali da har ya tara mata sadakin.
Yana tara mata da kayan kan ayi auren ko bayan an yi?
A kan yayi, amma take tarawa.
Eh.
To wani ɗan auren kuma an zo za ta zai ishi kuɗin ba kuɗin.
Ah, to ba yana hannunta ba?
Yana wurin.
Ah, to in ya ansawa zai ba?
Sai ba.
A to ai in an kai gidansu ba ita za a ba. Ai shikenan. Ya ce an ba ta sadaki ba. Wai mutum nake nan bazawara, to kuma sadakin da zai bata hankali sai suka shirya, sai yana dan bata yan 10,000, 5,000 tana tarawa. Ai an yi hikima ko? To har dai lokacin ɗaura aure ya zo, aka ce ranar da za a ɗaura aure. Sai ya ce to ta kawo tarin nan dan a je a ba iyaye a ɗaura aure ko? Sai ta ce to ai ita duk ta kashe. Ta yi saye-saye. Ai shi kenan. Dama an ba iyayen ma ita za su ba. Ko? Shi kenan ya gaya ma iyaye to an ba ta sadaki, ta yi yan saye-saye. Shi kenan a ɗaura aure sadaki kaza. Ba. Eh, dama nata ne kuma ta cinye abinta ba shi kenan. Kila yan saye-saye ta irin nasu na mata na tare. Ba matsala.
Na'am.
Na'am.
Game da Lailatul Qadari.
Lailatul Qadr.
Yana tashi bayani ya ji malami ya cewa ba ta waya abin yake.
A'a. To wanda ya ce ba Lailatul Qadri.
Na'am.
So ya za mu ce mishi ai ya kusan kamar ma ya ridda ko?
Na'am.
Tunda ya karyata Alqur'ani kenan ko? Eh, tunda Allah ya ce inna anzalna fi Lailatul Qadr ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri Allah ya faɗi ta Hausa uku. Ya faɗi matsayinta khairu min alf shahr.
Na'am.
Ya ƙara faɗin darajar tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta. Wanda ya ce wannan ƙarya ne ai ya yarda ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Alqur'ani.
Na'am.
Saboda haka akwai Lailatul Qadr.
Na'am.
A shekara gudu sau ɗaya take.
Na'am.
Kuma an tabbatar cikin Ramadan take.
Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana a goman ƙarshe take. Malamai sun yi haka, sun yi haka, sun kai sun kawo, suna ganin kai lallai lallai ba dai ambata ba, amma ana ganin daren 27. Amma tunda ba tabbata ba dai
Na'am.
alamomi ne.
Na'am.
Goman ƙarshe ne, kai ƙoƙari ka raya Ramadan ɗin duka ma. In ka kasa raya goman ƙarshe.
Na'am.
In Allah ya yarda za ka dace da daren Lailatul Qadr. Shi kuma Lailatul Qadr ba kamar yadda ake faɗi da na jahilci ba. A ce wa in kayi mafarki itatuwa duk sun kwanta, wane ne haske ya gama duniya. Duk wannan shirme ne fa. Shi shirme ne fa.
Na'am.
Kila mutum a daren Lailatul Qadr dai mutum na iya yin wani mafarki dai mai daɗi mutum na iya yi.
Na'am. Na'am.
Amma ba wai yin mafarkin shine ganin Lailatul Qadr ba.
Ta iya tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na an nuna min wannan daren, amma na manta kowane daren ne, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. An nuna min daren amma an mantar da shi, na manta wani daren, ba zan ce muku rana kaza ba, amma dai na yi mafarki a daren. An yi ruwa, na gani ina yin sujada akan taɓo da ruwa, ina yin sujada. Abu Sa'id al-Khudri ya ce to an daren 27, safiyar da bakwai ɗin, an yi wani ruwa wanda ya cika masallacin manzon Allah. Da asuba na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sujada, a goshin shi da hannuwan shi da kafan shi akwai alamomin ruwan sama da tabo a jikin shi. Bayan annabi ya ce ya yi mafarki a wannan daren, ga abin da ya faru gare shi. To kuma Abu Sa'id ya ce a daren 27 washe garin abin ya faru. Ya ga manzon Allah ya yi haka. Akwai dai kyautar zaton dai 27 ɗin nan, amma ba a aje an ce lallai lallai ba. Ana so mutum ya raya wa dare rayin baki ɗaya. To abin da ake nihi ba ka ga itatuwa sun kwanta ba, ba ka ga wani abu ba, a'a, in dai aka yi sa'a wannan shine daren Lailatul Qadr. Idan kai sallah raka'a 10 a daren, to za a rubuta ma kaman kafi wata 1000 kullum kana yin wannan raka'a 10. In karatun Alkur'ani kai izu 10, to za a rubuta ma kafi wata 1000 kullum sai ka yi izu 10. In daren karaya baki ɗaya da zikirin Allah da salloli da karatun Alkur'ani baki ɗaya ba kai bacci ba, to za a rubuta ma kafi wata 1000 kullum kana raya dare ba bacci. Gwargwadon abin da kai na alheri a daren, to za ka samu falalar kafi wata 1000. Wata 1000 nan ko sama da shekara 80 ne. Kafi shekara 80 kullum sai ka yi wannan aikin da daddare. To shine falalar da ake son a samu. In dai ka raya daren ya zama shine, to ka samu irin wannan falalar. Ko ka yi mafarkin wani abu ko kai ba kai mafarkin komai ba, Allah ya sa a dace. To in aka dace to an samu. Yawwa. Eh, amma ka ɗaukawa sai an gani, sai an gani. Irin wannan cewa sai an gani ne aka ce wai wata tsohuwa ana hadari, sai aka irin walƙiyar nan falo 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 mai haske gari har daga har cikin ɗaki. Wai ita tsohuwar ta take Lailatul Qadr ce. Falo falo falo, ita ce kuɗi kuɗi ɗan Aminu kuɗi. Wai ita ne a ganin ta daga Lailatul Qadr ta gani ta roƙi kai kuɗi malam suna halaka mutane. Ta tsoho amma an bata kuɗin ba za ta dai tana amfani da su, amma dai kuɗi kuɗi take roƙo. Allah ya ba mu su da yawa masu albarka, da yawa masu albarka. Alfarma masu ai daɗi gare su ne kuɗin malam, balle da irin yanzu. Eh, ko me za ka yi kuɗi ne, ko me za ka kuɗi, ka haɗe ba da ba da kuɗi. Duk wani aiki da za ka yi da kuɗi, to dole ɗan adam ya so kuɗi. Mutum bai so kuɗi ba, me zai so? Sai dai Allah ya ba mu mana halal masu albarka, ko kai ba mu ikon kashe su ta hanya mai kyau, ta hanyar da Allah yake so, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai addu'a ko lima ya addu'a. Allahumma salli ala Amin. رب العالمين. الحمد لله.